Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
To kin manta sanda nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki ci. Eh? Har da cewa mai jiya mai gida ina kake samo balangu haka mai yaji, duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu.
Assalam salam. Salamu alaikum. Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah zai wadata shi. Kowa ya ba mu Allah zai ba shi.
Wa kam takassasa hazal ma'ana muntahilun lamithli labi abin walaysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi. Duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun ne.
Ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci.
Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu.
Wallahi tallahi ni dan yau ne.
Ɗaya dai na azaba ne alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaban illa in ga ɗan abu a hannuna.
To je ka duniya ce ta ishe ka riga da
Hadda singileti. Yawwa.
Subhanallahi hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce, kuma ni mai haɗa arziki.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
To mu mun karɓa, mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.
Ye kuwa masu zaman kansu wa gurguwa, makauniya, mai ido, doguwa, gajeriya, tsaka-tsaki, kowace ta fito.
Husaina Ali Media Production ke gabatar muku da Sama ta Ƙas.
Ba ta Ibedi, ba ta Sani Giwa, ba ta Sanya Olu, ga ta nan dai.
Nan gidan ko rediyo ba ma ji. In kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji.
Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Sun fetsare idanuwansu, sun ƙi Allah, sun ƙi annabi, haka kuma sun juya wa iyayensu baya. Sun baje kolinsu a harkar dandi, ba sa ji, ba sa gani, karuwanci shine sana'arsu.
Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Ya aure ki ko ya ɓata miki lokaci?
Kar ka yadda ka haɗa zuri'a da Fadima.
To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannan Allah makiri.
Me zaki wa namijin bariki kuka?
Iyaye da kakanni mun huɗu an taɓa samun karo a ciki?
Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai, kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen.
Sama ta ƙas. Ɗantani shine wakilin shaiɗan a tsakaninsu.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
Mandiya ita ce uwar karuwai, ita ma ta ƙi Allah, ta ƙi annaba, halakar da 'ya'yan mutane kawai take.
Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi.
Ki zan layi wa mutane shiru. 500 ce. Ni za ki wa fari?
To me zan yi ma da kai ne?
Turka-turka ce tsakanin makoma daga duniya zuwa lahira, sama ta ƙas, wuta zuwa aljanna, sama ta ƙas, zaman aure don raya sunnar shugabanmu Annabi Muhammadu, ko kuwa tattara kaya zuwa fadar shedan.
Madalli ɗan garwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗan garwa ya ce na raina sa.
Tun kan haife ka Abubakar Gumi ke mana wa'azi.
In na mutu zan rataye a wuyan ki Mandiya, ba na shan sigari.
Ki duba duba Allah ki koma gida.
Da za mu ci maganan magabata ba za a gan mu a nan ba.
Shiryawa Abba E Kamfa, ɗaukar nauyi Mustapha Yalo, mataimakin mai ba da umarni Kamsu Sumati, ba da umarni Husaina Ali Muhammad.
Ka je ka tambaya ka ji gidajen giyar da suke nan gurin, ni in mu muka je ba kwalba ake aje mana ba, bututu ake zara mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi tatal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai yau a cikin gidan nan akwai jaraba ɗan gari.
Tun kuna yin barikin 500 kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo, bariki ta koma Abuja. Duk abin da aka baku zaki kasa uku, zaki ba wa Mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, zaki ɗau kashi ɗaya. Duk garin nan ba mai
Kasan abokina, ka gane ko abokina, a ni na san haka za ta faru, kuma na daɗe ina gaya maka a matsayinka na amini na, ya kamata in na baka shawara ka dinga yadda kuma ka dinga ɗauka, domin ba zan taɓa baka shawarar da na tabbatar za ta cuce ka ba. Kuma kar ka manta, Hausa fa sun ce dama komai nisan jifa fa ƙasa ne da. Ka ga yanzu gashi, yanzu wannan aure ana yi saboda kwanciyar hankali. Kai gashi wannan auren gabaki ɗaya in ban da masifa da tashin hankali gaba ɗaya ka fita daga hayyacinka. Ni Allah da ka shigo ma ban gane ka ba. Yanzu ina amfanin irin wannan.
Wato abokina, sai yanzu na fahimci duk abin da kake faɗa mana. Ni ba na alfahari da kaina, amma ina ɗaya daga cikin mazajen da za su jure duk wata wahala ta ƴa mace. Amma abin mamaki sai da Fatima ta ƙure ni. Shi sa nake tunanin babu wani ɗa namiji da zai iya riƙon Fatima a daidai wannan lokacin.
Gaskiya ne abokina, amma in baka manta ba, ka san na gaya maka. Na ce maka Fatima riƙe ta. Kai su irin wa'annan matan akwai mazaje da musamman Allah yake yowa dama saboda irinsu. Irin masu halinsu ne su kaɗai su za su iya zama da su. Amma tare muka taso da kai, na san halinka, na san waye kai. Na gaya maka auren Fatima matsala ne a tattare da kai. Kake ganin alkhairi ne, yanzu ka tabbatar da cewa auren Fatima sharri ne ko? To saboda haka Allahn da ya mana, Allahn da ya halicce mu ma mu ne masa laifi ya gafarta mana. Ubangiji Allah ya haɗa ka da wacce tafi Fatima alkhairi. Yawwa, saboda haka ka yi haƙuri ka cire duk wata damuwa da take zuciyarka abokina. Na san kana son Fatima, amma ka shiga gidan Fatima don kai ta aura.
Kai da abokina, ina jin jiki.
Sai haƙuri, ka yi haƙuri abokina, mu je in taka ma.
Gagararriya, gagararriya, mace gagararriya, ita dai gagararriya.
Kina lafiya?
Lafiya.
Ya gari, ya ayyuka kuma?
Duk lafiya.
Ba da sani.
To Allah sa na sani.
La akwai wani a nan anguwa na ce masa Ali. A nan anguwar na kudu. Da kwanakin can na zo amma hanyar ta ɓace.
Okay, in ka bi nan layin ka miƙe, ai ba nan za ka yi ba, nan za ka yi. Wancan layin nan.
Kuma Allah kin ga a kwatance ki ba zan gane ba.
To ba matsala, tunda hanyar nai ka zo kawai mu je sai in nuna maka.
Ina jin ki. A. To da kika to shikenan, to ki yi haƙuri, ki yi haƙuri.
Salamu alaikum.
Ki yi haƙuri. Kin ga ina zuwa, ka ce ya haƙuri, zan kira ki. Zan kira ki.
Mutumin.
Muhammad. Muhammad.
Ina.
Yaushe a gari haka?
Daga shigo jiya na shigo. Kuma a jiya na yi ƙoƙarin ma mu haɗu da kai. Na kira waya a rufe, na sake kira a rufe.
Ba ni da caji. To amma ni yanzu abin da ya fi bani mamaki, wai har ya ake ma ka san gari haka na ga har kana tunanin ka biyo ta nan.
Wallahi na ta kiran Ta baka sani ba. Wallahi wata na sama nawa wannan ku. Ita ta taimaka min ta kwatanto mu. Tambayar ta ne kawai ta ce eh gashi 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 can nan da kake.
Wata kuma
Eh, wata nan gona kuma sama ba tun kirki.
kirki.
Wallahi na ce maka.
To, lalle, to alhamdulillah.
Wallahi ya gari.
Amma na yi mamaki da ka ce wata mai kirki a unguwan nan tamu. Ni ka ga unguwan nan kuma akasari 'yan matan nan duk ɗaiɗaya ne wanda ban san su ba.
Gaskiya ne.
Amma na yi mamaki gaskiya. To ya labari?
Gaskiya ne. Wallahi alhamdulillah mun sha dogon hanya mana.
Ya hanya?
Wallahi alhamdulillah ta ne.
Komai lafiya dai?
Wallahi alhamdulillah.
To yaya, amma dai wannan karan dai Muhammad, wannan dai zuwan da kai, wannan zuwan da kai dai na tabbatar in Allah ya so ya yarda Muhammad, kafin ka koma dai za ka samu mana kai ma abokiyar zama. Duk da dai na san kai babu ruwanka da mata.
Kasan fa
Da an magana za ka ce kai ba.
gaskiya ne. Ka san shi aure lokaci ne ko baka ba ne Ali?
Gaskiya ne.
Kuma muna nan muna tunani akan ta. Musamman yanzu wanda na ganta zan so a ce mun kai musu ziyara saboda gaskiya ni na yaba da halin wannan yarinyar. Kamar yadda ake cewa wai daga ganin Sarkin Fawa kuma sai miya ta zafi.
Sai miya.
Amma gaskiya na yaba da halinta. Ga kuma dai bata faɗa min sunanta ba balle na bayyana maka ita.
To kaji shi ne matsalar. To amma dai alhamdulillah.
Amma
Tunda har Allah ya sa kai ka ganta kuma ka ga ta kwanta maka, wannan ba wata matsala ba ne. Illa in Allah ya yarda ni duk wani assistant zan baka. In Allah ya so ya yarda wannan baka da matsala.
gaskiya ka san mace gwadawa ake duk da yawan gwada din ba. Amma za mu gwada aka yi a garin ne wai.
Wallahi lafiya ƙalau.
Ta yanzu eh gaskiya sai dai kuma ka san na akwai na bar kayayyaki na a nan wajen wani.
Mu shiga gida mana mu je haka.
Saboda na so dan zo in same ka sai mu zo tare.
To mu je mu ɗebo mana ko?
Yawwa abin da za a yi kenan shi ya kamata mu yi.
Mu je sai mu ɗebo. Muhammad, Muhammad.
Barkan ki da warhaka. Yaya gida kuma?
Duk lafiya.
Ya ayyuka?
Lafiya.
To a gaskiya tun da dai Allah ya sa idanuwa na suka ganki sai na ji wallahi kin kwanta min saboda na kalli irin mace da nake buƙata kuma na yaba da halayenki. To da so samu ne ina son maraya sannan manzon Allah da ke.
Kaga, ni fa ban son dogon bayani fa dogon zance. Na fi son kawai mutum ya faɗi abin da ke tafe da shi. Aba, ka tsaya kana wani wannan zuba kaman kanya.
In faɗi matsala ta. To na gode Allah ina ga zaki magance ni kenan.
Na ga zan iya ba.
Ke ba kike mai faɗin matsala, zaki magance matsala ta. Wato daman na zo ne faɗa miki na zo miki da muhimmiyar magana. Wanda ina ganin alkhairi ne a gunki sannan kuma alheri ne a gun duk wata ƴa mace. Amma ban sani ba ko za ki aminta da kuduri na?
Baka da hankali.
To, in kaga za ka iya ba.
Fatima, abin da yasa na kirawo ki. Lokaci yayi da ya kamata ki koma gidanki da zama.
Gida kuma ina kenan?
Eh.
To baba, ina da wani gidan da ya wuce wannan? Ina za ni? Ai nan shine gidana, ba inda za ni, ina nan daram.
Ban gane ba, ai duk mace gidanta uku ne. Da farko gidan ubanta, na biyu gidan mijinta, sai kabari shine ƙarshen gidanta. Saboda haka yanzu tunda da ranki kin bar gidan nan, gidanki zaki tafi da zama. Dan na gaji da zama da ke a gidan nan, ina zuba miki ido, kina kallo na ina kallon ki. Ido ya ido.
To baba, a ɗan ban ƴan kwanaki mana, a ɗan ban lokaci, saboda ka ga ban daɗe da gama iddan nan ba, ya za a yi a ce kuma yanzu yanzu in dai ba titi zan fita in dinga cewa ina mai so ba.
Tunda kin gama idda ki dole ki tafi gidanki, kin ji ko? Kuma bari in gaya miki, wannan karan shine na ƙarshe, idan kika yadda kika je aka sako ki, duk gagara ki sai dai ki ta gagara ki, sai dai ki samu wani gidan ba dai nan gidan ba.
Ni dai a ƙara ɗaga min ƙafa, ni baba yunwa ma nake.
Yunwa? Ni ne zan dafa miki to abinci?
To ba kayan cefa, kayan cefa.
Nawa ne kuɗin?
500.
To bari in gaya miki, wannan karan dai Allah, Allah na roƙe ka. Allah yarinyar nan ka bata miji daidai da ita. Allah na roƙe ka ka bata miji irin nata, irin wanda take so din, wanda zai daidai da ita, wanda zai gugurza ta, wanda zai mata dukan tsiya. Allah ga ta nan. Tashi, tashi.
Gagarariya, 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 mace gagarariya, ita dai gagarariya ce, gagarariya, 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 gagarariya.
Lafiya dai, na ga kamar dan ban taɓa ganin ku ba, ko ku baƙi ne.
Haka ne Abba, shi dan angon ne. A ni din ne bako.
Wani kuke nema?
A'a, a gun ka da muka zo.
To ga ni, bismillah, me faru?
Zuwan da muka yi shi ne Abba, daman mun zo ne game da wannan ɗaya daga cikin ɗin matan naka.
A ka san ita yanzu ba yarinya bace, bazawara ce, ina fatan ka san haka. To ita bazawara ce, kuma bazawara ita ce ya kamata ta nemi ta zaɓi wanda za ta aura, ba mu za mu nema mata ba. Tunda mun mata na farko mun fita hakkinta, wannan kuma hakkinta ne ta nemo wa kanta wanda za ta zauna da shi. Kun daidaita da ita a ko kuwa?
Eh, to daman mun zo ne muna son mu nemi aurenta.
To, kai ne mai wannan ɗin? To, duk ba abin damuwa ba ne, ni ma na ji daɗi da kuka zo har kuke neman haɗa alaƙa da ni a matsayina na siriki. Saboda haka zan kira ta mu tattauna, abin da muka tattauna da ita zan gaya mata ta gaya maka, sai a turo manya sai mu magana baka da baka. Wannan ba matsala ba ne. Illa dai kawai ka san shi sha'ani na aure sha'ani ne da yake buƙatar natsuwa da hankali da haƙuri kuma. Da budurwa da bazawara ba za a zama ɗaya ba. Ta yiwu akwai wani abu da mijinta yake mata wancan da suka rabu wanda take buƙata, wataƙila sai ka bi a hankali za ka gano haka. Wataƙila kuma ka ga saɓanin haka, sai dai ka yi haƙuri. Yawwa, saboda haka ita ba yarinya ba ce, duk wani abu na hankali shi take buƙata, ba ta so a yi wani abu za a yi ta shashanci ba. Sai a yi haƙuri. Zan same ta, za mu yi magana.
So shi sa tun daga lokacin ka fara bani tausayi. Ina ta tare da ya zan yi in faɗa maka. Saboda ba na buƙatar in gaya maka wani abu da zai ɓata maka rai. Ni ɗan unguwan nan ne. Kai kamar baƙo ne kuma ɗan uwana ne. Bai kamata in tsaya abin da zai cutar da kai ina gani mai shiru na zuba ido ba. Amma dai har ga Allah ni na tabbatar da cewa Fatima ta fi ƙarfin kanka. Fatima gagararriya, Fatima gagararriya, wannan shine sunan da 'yan unguwa suka bata.
Kana nufin ita wannan yarinya ɗin kenan?
Ai bari, ni na san fa wace ce Fatima fa. Ni na san wace ce Fatima.
Wato sunanta ya koma gagararriya.
Gagararriya, idan kana jin gagararriya haka aka ba ta wannan sunan. Ba ta zaman aure kwata-kwata ita ta je.
Na gode da wannan shawara taka. Kuma gaskiya ka nuna min cewa kai amini na ne na gaskiya.
Gaskiya dai ya kamata ka yi bincike.
Ina maka godiya. Amma ka san shi so wanda suka aure ta baya da kuma ni wanda aure ta yanzu.
Haka.
Allah ne kaɗai san wani irin zama za mu yi.
Gaskiya ne.
Ni shawarar da ka bani na ɗauka, ka gane, na gode. Amma kuma ni ina da tabbatar maka babu wata mace wadda ina ganin za ta gagare ni. Saboda shi zaman aure, ai in ka kama mutuncinka babu wanda yake zuba maka mutunci. Ko mu maza ka bar namiji.
Haka ne Muhammad, amma dai a ce an mazajen da kake ka aura ba a samu wanda zai kawo mutunci ba. Ka san adadin mazan da ta aura kuwa? Kawai fa na gaya maka gagararriyar nan fa sunan ne da ya bi ta, kuma ya bi ta kenan. Ita ba ta zaman aure. Amma tunda ka ce haka, to addu'a zan muku ni babu abin da zan ce.
Abin da za ka mutu.
Ne Allah ya tabbatar da alkhairi kawai abin da zan iya cewa.
Kawai kai ka taya ni addu'a, ka gane maganar nan? Ina son ka kara min ƙarfin gwiwa wajen auren wannan yarinya. Wannan magana fa mun riga mun tafi gaban yarinta. Ka gane ko?
Na ga tunda ka kai ni gidansu ma gaban babanta. To ka gani.
Mun riga mun tafi. Kamar ruwa ne fa idan ka shiga tsakiya. Ko ka haye ko ka yi ba duk ɗaya ne, duk tafiya.
Gaskiya ne.
Saboda haka bari ni na gwada nawa sa'an Allah da. Ka taya ni addu'a Ubangiji Allah ya bani sa'a kawai.
Allah Muhammad, ni dai zan taimaka addu'a. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.
Godiya nake. Godiya nake.
Idan yin sa shine alkhairi. Idan rashin yin kuma shine alkhairin to Allah warga da shirin.
Na gode, na gode, na gode.
Za ka koma?
Ni zan koma.
To Haji Muhammad, sai na fito ni ma.
In ya so za mu yi waya ko?
To ba damuwa.
Zan kira ka waya ko kuma za ka je mun shago sai magana.
To, dama sai da na gaya maka shi aure da kake gani inda ka san yaƙi haka yake. Jarrabawa ce Allah yake jarraba bawansa. Idan ka yi haƙuri sai ka gari ba, in kuma baka yi haƙuri ba shi za ka ana ta samun saɓani sai ka zo zaman ya ƙi daɗi. Ka ƙara haƙuri saboda ni kaina ɗin abin da ya sa na damu kai ɗin saboda gaskiya ina son haɗa zuri'a da kai saboda na yaba halinka da tarbiyyarka da komai naka da asalinka. Wannan shi sa ka ga ina son haɗa tafiya da kai.
Dama Abba, abin da na yanke kuma wata shawarwari da ne, da zai hana tun da ga yadda ta kasance da
Da Fatima.
Eh, shi ne nake so da zai hana a bani Ummi aure.
Ƙanwata? To ni in kai mun haka za ka iya haƙuri da wancan halin da ka shiga? Ba za ka kuma sake tunanin za ka iya faɗa abin da ya fi haka ba?
Amma Abba, idan ka duba ai halinsa ai bai zo ɗaya ba.
Gaskiya ne. Kuma ni kaina zan ji daɗi idan hakan ta faru saboda ni ma ɗan ina son in ga mun haɗa zuri'a da kai dai kamar inda na gaya ma tun a baya. Idan kana ga hakan babu damuwa ba matsala sai in baka ita. Ni ma so nake in ga na saka maka ɗan wahalar da ka sha in ga kuma na saka maka da alheri.
Insha Allah wala.
To ba damuwa.
Dai ina so dai a duba a ga halin da nake ciki.
Ni ma kuma kaina tarbiyyar ka ta yi min shi yasa nake so lallai in haɗa zuri'a da kai.
Kai, ya za a yi ka shigo gidan mutane ko sallama babu? Gunki ka ajiye a gidan? Za ka zo kawai ka tada sallah?
Ke ki barka da bacci ki.
Tada kabbaranka ne ya tada ni. Inda ka shigo kai sallama ai dole in yi. In tashi, tunda ni dai baccin nan ba wani bacci mai nauyi ne, ina kwanciya fa baccin ya dan fara kwasa ta sama sama fa, ni ba bacci ba, ni ba likimo ba.
Yanzu da ni da ke, kar ki manta fa wannan shi ne daren farko a wannan aure. Kuma ni ce gare ki na a amarci misali, yau ga ne kawo bashi aure nan bakin da su su kin sai da gidan aure. Ke da ya kamata ma ki jira ni yadda amare suke yi, ki jira shigowar angon ki.
Karfe nawa ne yanzu baka shigo ba? Na zauna a nan na yi gyangyaɗi har na gaji, har bacci ya kwashe ni ma ni ban sani ba. Karfe nawa yanzu?
Ai na ga inda akwai dogon soyayya in ma ƙarfe 12 zan shigo za ki jira.
Yanzu ma ai 12 saura.
To me ne laifi ne yasa ki jira ni ba?
Ni kuma sai in bar bacci kenan, gadi zan zauna ina yi.
To haka da haka yake.
Ca.
Wannan shi ne zan cewa kina ƙaunar miji.
Gaskiya ne. Ca. Shi yana ta yana sharholiyar shi, ni kuma ina nan ina gyangyaɗi, ina haka, ina cin karo da kujera, kar in kwanta in bacci. Ca. To ni ba haka nake rayuwata ba, magana ta gaskiya. Yawwa. Kawai in zaka daina zaman majalisa ka dinga dawowa da wuri, to idan kuma zaka je ka ci gaba da zaman majalisa, to magana ta gaskiya, magana domin Allah. Wallahi bacci nake da ni duk inda 9:10 ta ina kwanta.
To ni dai ba zan tsaya mana jani da ke ba saboda wannan shi ne daren farko. Kuma bai kamata da nake a wannan daren a ce muna sake sa a zaman ki na yaki. Kin gane saboda haka ni ban ci gaba da addu'a ke ki ci gaba da bacin ki.
Kanka ake ji. Kai?
Ya kamata na shiga ciki saboda ke ba ki zama.
Kai? Ciki ka shige? Au, tafiya ma kai ka banni a nan? To, kai kuma da wannan salon ka zo?
Gagarariya,
Wallahi sai ma ka dawo.
gagarariya, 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 gagarariya. Mace gagarariya, ita dai gagarariya ce. Gagarariya, gagarariya, mace gagarariya, ita dai.
Kai! Dawo. Dawo nan mu yi magana.
Magana kuma?
Eh, dawo mu yi magana. Mu je. Mu je can mu yi magana. Mu je. Wato ni ka mai da ni mai gadin gidanka ko? Ka mai da ni mai gadin gidanka. Ba zan iya abin da kake mun ba fa, ba zan iya ɗauka ba fa. Kullum sai dai in zaka fita ka dinga ɗaga fulo da katifa kana sa mun kuɗi saboda cin abinci ne ya kawo ni gidanka, sai ka ce ka mai da ni wata jaka.
To hakan da ne ma laifi ne?
Laifi ne mana. Ba za ka dinga tada ni ba?
Ina ga na miki ne saboda kawai ci gaba da hutun ki sai na fita ko? Ni ba so nake mu dinga tada hankali a gidan nan ba, makwabta suna jin mu. Kin gane so nake mu rayu da ke Fatima a cikin rayuwa mai inganci irin ta ma'aurata.
Baka zaɓi haka ba. Inda ka zaɓi haka da baka yi haka ba. Don haka ni fa ba zan iya wannan rayuwar ba fa. Dole fa sai dai a san me ake ciki ba, dole sai ka gaya mun matsayina a cikin gidan nan.
Saboda wai kana takura miki, kar na hana ki bacci. Amma in dai hakan bai miki ba, ni ba zama za mu ta hanya Fatima, kin gane? Ni zan tafi wajen aiki akwai inda zani. Kuma kina ina da tafiya a gaban wurin. Ni fita zan yi. Kin ji?
Tafiya ma kai, dawo. Baka bani amsa wanda ta gamsar da ni ba tukunna.
Saboda haka bai kamata muna ta hayaniya kan maganar nan ba. Ni fita zan yi.
Au, tafiya ma kai? Lalle ma wannan gayan. Sai na koya mai hankali a cikin gidan nan. Ni zai raina wa hankali? Kai, za ka dawo ka same ni. Fatima kenan, kina jin daɗi. Wani irin jin daɗi. Ke dai ai sha'ani kawai. Wai ɗan birni ya cuci na ƙauye. Wani sha'ani? Ai inda kika ganni nan, kaɗan nake jira in ƙara gaba.
Kamar ya ban gane ba.
Ni fa ba zama na zo yi ba fa, yanda na yi na bayan na fuffuta, to shi ma haka ɗin da na wabci abin da na wabta, kawai gaba zan ƙara. To zama zan, yaushe zan zauna ina ɓata wa kaina lokaci.
Ni dai shawarar Ni dai Fatima shawarar da zan baki, ki yi haƙuri ki zauna wannan auren.
Zancen kike so wai. Ina zan zauna in yi haƙurin me? Namijin zan zauna? Ca.
Kin ga ma ni tafiya zan.
Daga zuwa?
A'a, daga zuwa na.
To aikin dai bari ko ɗan rana. Da rana. To shikenan, na gode. A gaida mutan gida, a gaggaishe su. Eh. Ku kuka ɗau namiji wani kayan gabas. Ai ni yanda na ɗau namiji, yanda kika san hula, in sa wannan yau in cire gobe, in sa wannan in cire, haka na ɗau ɗa namiji. Yawwa. ‘Ya'ya mazan nan da ba su da tabbas.
Ya kai gida ya ayyuka kuma.
Dama a zahirin gaskiya tun kwanaki ina son in gaya maka wata magana wacce na san cewa in na gaya maka gaskiya ranka zai ɓaci sosai a matsayinka na mijin wannan matar. Ko ba gaskiya ba?
A zaman ka na kanina ai baka da matsala, ka gane? Idan akwai wani abu wanda kake gani ya kamata in sani ko ya kamata ne, kawai faɗa min za ka yi, baka da matsala.
A zahirin gaskiya kwanaki farkon zuwa na wannan gidan da na zo na yi ta sallama, na yi ta sallama, tana jina kuma lokacin tana zaune cikin falo kamar yadda nake zaune a haka. Tana zaune, zo na same ta na yi ta sallama bata an samu ba. Sai da kawai na shigo da kaina. Ina shigowa na gaishe ta ɗin ma bata an samu ba. A ƙarshe ma ta yi ta shiga ciki ta ƙyale ni. Sai na zauna nake tunanin ma za ka dawo sai mu gaisa sai in wuce. Na zama ne zama ka zo ba ta yi da wuce. Bata ce mu ba.
Gaskiya ne. Wato Suleiman, na ji bayananka gaba ɗaya kuma na gane me kake son ka fahimtar da ni. A duk da dai akwai abin da kai baka sani ba har yanzu game da ita Fatima. Ita Fatima fa tun kafin na aure ta sai da aka faɗa min halayenta. Aka faɗa mai take mu'amala da mutane. Sannan ina son ka san Fatima fa ba budurwa bace, a bazawara na aure ta. Ka gane maganar nan? Kuma kafin na aure ta mutane sai ta magana kanta cewa fa ita gagaririya ce. Ita gagaririya ce saboda haka ta gagare mazaje da yawa, ni kaina ɗin wasu sun bani shawarar kada na aure ta. Wanda ni sai na ce a'a, duk wani maganganu babu komai. Shi aure na mazaje ba ɗaya suke ba. Ka gane maganar nan? Saboda haka in ka ce mun ta aikata fiye da wannan na san za ta yi. Amma ni a kullum ina kudurta cewa mu a zamanmu na maza mu ne muke gaba da mata. Babu wata mace wadda za ta gagari namiji. Ka gane maganar nan? Saboda haka ni zan fafata da ita. Kuma ka ci gaba da haƙuri akan duk wani abu da za ta maka. Ni a zaman na yayanka ina baka haƙuri. Ka gane? Yanzu abin da yana so da kai ya kamata ka sani. Hausa suka ce karen bana shi yake maganin zoman bana. Ka gane maganar nan?
Kina gaya mu me yake faruwa?
Gaskiya ni wancan mijin wallahi uzura min yake, yana takura min, kuma ya sake ni yaƙi.
A'a, Allah na gode maka, wato Allah ya nuna min ranar da nake fata ta zo. Dama ai addu'a nake miki Allah ya haɗa ki da miji daidai da ke, to kin ga yanzu kin samu daidai da ke, kuma kaɗan kika gani dan zai fara ba. Kin ga yanzu kin ga gaza maza ko? To yanzu mata sun gaza kenan.
A'a wallahi.
A mata sun gaza mu gashi kin gaza zama kina so ki ga yamma akwai matsala? Haka za ki haƙura ki tattara ina ki ina ki ki koma gidan mijinki ki ci gaba da zama. Ki Allah ya haɗa ki da miji na gari.
Gaskiya baba, ni gaskiya ba zan iya komawa.
Ai ko haka za ki koma. Haka za ki haƙura ki koma. Eh, dan fa ni ba zan iya zama da ke a haka ba. Tattara ina ki ina ki tafi. Ko ba haka ba ne? Ha? Ya irada ba na gaya miki ba kina ganin kamar kowane abu, ai dama ba ki haɗu da ai ba ko duk mazan ne aka tara aka zama ɗaya ba. Kowa da irin nasa halin. To irin wannan namiji da kika samu shine namiji nagari. Nagari kenan. Saboda haka Allah ya sanya alheri. Irin wa'annan mazan kuma irin su zaki ga Allah ya taimaka ba sa sakin mutum mace da wuri. Zaki yi nacin ki, ki yi nacin ki gab ki gama kuma ba zai sake ki ba. Zama daram kina gidansa. Ehe, saboda haka ki tattara ina ki ina ki ki tashi ki tafi. Tashi ki tafi. Tashi. Ba dai a nan gidan ba zama. Eh, ya can karata. Ne banza.
Ƙawalli romon jaɓa.
Ya garin?
Ya gari, ya kowa da kowa.
Lafiya ƙalau wallahi. Kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Kwanaki na kira ki kin ce min kin yi tafiya.
Wallahi na ɗan yi wata tafiya amma kwana na biyu ma na dawo.
To ina tsaraba ta.
Ai, na manta amma in Allah yadda zan kawo miki in zan dawo.
In ba ki kawo min tsaraban nan tawa ba fa. Tam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Yawa dai, barkan ku da hutawa.
An dawo lafiya?
Lafiya kalau.
Ya hanya?
Lafiya kalau.
To sannu sannu.
Sannu ki dai.
Yawwa sannu.
Kina lafiya?
Ƙawata ce.
Okay. Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Duk jama'a lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Ya yi kyau.
Bari in ɗan raka shi ɗakin yanzu. Ya haƙuri ƙawata fa. Na bakki ke kaɗai.
Fatima, me zan gani?
Na'am. Me ya faru?
Ashe da maza ki shiryu?
To Hajjaji tun da girma ya zo, ai gara a natsa ɗin a zauna gidan mijin, to ya za a yi? To sai dai kawai addu'a dai, shi rayuwa yanda Allah ya tsara maka haka za ka bi.
Wallahi gaba ki kin canza, kin dawo fiye da mai da nake so ki dawo. Gaba ki ɗaya wallahi. Ashe da ce na biyo ta mutane da na rasa mace. Eh, da na bi ta mutane da na rasa mace.
Gaskiya kam.
Wanda ni na yi addu'a Ubangiji Allah ya sa da ni da wannan matan nawa hanyar mai zo ɗaya. Kuma gashi ina alfahari da haka.
Gaskiya kam.
Yanzu wata albishiri nake so ki mun. Me kike son da miki kuma saboda kara faranta miki?
A'a, ni ai ba abin da nake so wallahi, ni am okay.
Shikenan baki da matsalan komai? A na san kina da shi.
To me nake nema?
To shikenan shi ya kama ruwan sanyi shayi.
A ba dai ruwan sanyi ba, sai dai ka ce a kawo maka ɗan farau-farau ko ɗan soɓo.
To me?
Ka sha ruwa tsuransa?
To shikenan.
A ɗan soɓo dai ko ɗan.
Ai idan hannunki ne kawo ruwa mai sanyi ya fi sauƙi.
Ya gari ya aiki, ya kwana biyu.
Ya gari? Kwana biyu lafiya. Ya guje-guje kuma?
A ranar na zo, alhamdulillah, ranar na zo baka nan sai mai ɗakin na samu.
Ƙwarai, okay.
Amma abin mamaki, na zo ai baka nan sai mai ɗakin na samu a nan. Na zo na ga duk ta canja komai har da kawo mana ruwa, yanzu dai Fatima aka wuta unguwa da unguwa ka ai niƙaɓ a fuskanta ka kai take wa mutane yanzu.
Gaskiya ne.
Ai na yi mamaki fa irin yadda ka canja Fatima lokaci guda.
Yanzu ka gani ta zama natsatsiya.
Ta ya za a yi? Abin dama ai haka yake.
Ka gane? Yanzu sunanta Fatima da tsatsiya ba gagarariya ba.
Ta ya za a yi? Sai dai Allah da ya taimaka.
Saboda ka ni yanzu gaskiya ba abin zan faɗa a game da Fatima sai dai in ce Allah ya sanya mata albarka.
Gaskiya ne.
Sannan ga baki ɗaya yanzu ta riga ta sauya, halayenta sun koma na gari.
Gaskiya ne.
Sannan addu'a kawai muke Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya.
To amu amu, bari in tashi in gudu.
Kai ma don Ubangiji Allah ba kamar Fatima.
To amu amu, bari in tashi in gudu.
Lafiya lau. Lafiya lau. Wallahi alhamdulillah.
Na zo da mun mu gasa na bai ta gida sai ake ce min ai kwanakin nan zafi ake yi, to kai baka zama a gida kana dan fitowa nan.
Gaskiya ne.
Shi ne sai ya kaɗan da ɗan yaro ya ɗauko ni.
Ai ina nan dai kaga bana nan to ko dai ina tafi kasuwa ko kuma masallaci. Amma in dai na dawo daga kasuwa ko masallaci to nan muke zama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne Abba. Gaskiya ne.
Allah ya sa dai lafiya.
Ai Fatima sai mu gode Allah. Fatima ta canzo gaba ɗaya, Allah ya kawo shirya.
Alhamdulillah. To alhamdulillah.
Kuma daman kamar da kake faɗa mahakurci mawadaci, aka ce mai haƙuri shi zai dafa dutse ya sharo manta.
Eh, gaskiya ne.
To ba Abba ba mun za faɗa sai mu fara godiya wa Allah.
Gaskiya ne.
Fatima dai yanzu ta nasu gaba ɗaya ta dawo cikin hayyacinta.
Haka ne.
Sannan bana tunani yanzu duk wani tarbiyya da ake so mace ta wa miji ya tana yin tan Allah ya.
To haka ake so.
To sai na zaci bari in kara godiya Abba. Ubangiji Allah ya kara arziki.
Shi Ubangiji haka yake.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya haɗa ka da mutumin banza sai kaga kuma ya zama mutumin kirki. Bahaushe yake cewa zama da maɗaukin kanwa yana kafarin kai.
Gaskiya ne.
To kaga yanzu kai saboda tarbiyyarka da na yaba na ce ta yi haƙuri, kaga da ta yi haƙuri ba gashi ba abin da ya samu.
Kuma an ce kaga mahaƙurci mawadaci.
Gaskiya ne. To yanzu kai zan ma godiya gaskiya. Bayan na yi wa Allah godiya kai ma zan ma godiya saboda irin riƙe amana da kai.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya saka maka da alheri.
Amin Abba.
Eh.
Amin Abba. Ai Fatima za ba mu sai mu gode Allah.
Alhamdulillah. To alhamdulillah Allah kam shine abin godiya.
Sai dan in ka kalla ya kwana biyu shiru.
Gaskiya fa ni fa na daɗe nace to ko lafiya nace to an samu lafiya lafiya kenan.
Ye kuwa masu zaman kansu wa gurguwa, makauniya, mai ido, doguwa, gajeriya, tsaka-tsaki, kowace ta fito.
Husaina Ali Media Production ke gabatar muku da Sama ta Ƙas.
Ba ta Ibedi, ba ta Sani Giwa, ba ta Sanya Olu, ga ta nan dai.
Nan gidan ko rediyo ba ma ji, in kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji.
Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Sun fetsare idanuwansu, sun ƙi Allah, sun ƙi annabi, haka kuma sun juya wa iyayensu baya. Sun baje kolinsu a harkar dandi, ba sa ji, ba sa gani, karuwanci shine sana'arsu.
Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Ya aure ki ko ya ɓata miki lokaci?
Kar ka yadda ka haɗa zuri'a da Fadima.
To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannen Allah makiri.
Me zaki wa namijin bariki kuka?
Iyaye da kakanni mun huɗu an taɓa samun karo a ciki?
Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai, kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen.
Sama ta Ƙas. Ɗantani shine wakilin shaidan a tsakaninsu.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
Mandiya ita ce uwar karuwai, ita ma ta ƙi Allah, ta ƙi annaba, halakar da 'ya'yan mutane kawai take.
Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi.
Ki zan yi wa mutane shiru.
500 ce. Ni za ki wa fari?
To me zan yi ma da kai ne?
Turka-turka ce tsakanin makoma daga duniya zuwa lahira, sama ta ƙas, wuta zuwa aljanna, sama ta ƙas, zaman aure don raya sunnar shugabanmu Annabi Muhammadu, ko kuwa tattara kaya zuwa fadar shedan.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa.
Tun kan haife ka Abubakar kuma ke mana wa'azi.
In na mutu zan rataye a wuyan ki Mandiya, ba na shan sigari.
Duba duba Allah ki koma gida.
Da za mu ci maganan magabata ba za a gan mu a nan ba.
Shiryawa Abba E Kamfa, ɗaukar nauyi Mustapha Yalo, mataimakin mai bada umarni Kamsu Sumati, bada umarni Husaina Ali Muhammad.
Ka je ka tambaya ka ji gidajen giyar da suke nan gurin, ni in mu muka je ba kwalba ake aje mana ba, bututu ake zara mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi tatal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai yau a cikin gidan nan akwai jaraba ɗan
Tun kuna yin barikin 500, kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu, ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo, bariki ta koma Abuja. Duk abin da aka baku zaki kasa uku. Zaki ba wa Mandiya kashi ɗaya. Sannan kuma za ku bani kashi ɗaya. Zaki ɗau kashi ɗaya. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in bara.